Tana magana akan talauci babbar matsala ce, kuma wannan hali da ake ciki dai a yi ƙoƙari a zaki koma wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin babu wata hanya, duk hanyoyi suna ƙara toshewa, kuma wahala tana ƙara cimma marasa shi da ma waɗanda suke da shi ɗin. Ko wanda yake da shi irin wannan tsadar tana damun shi, ya zama dole ne ya saya, amma dai ba yadda iya, saboda tsada ba wata zuciya da take son ta. Saboda haka sai a koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dubar ta yi magana akan yadda wasu ‘yan ƙalilan suke rayuwa bisa dukiyar mutane ba tare kuma da sun damu da al'amarin al'umma ɗin ba. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu da munanan ayyukanmu, wadda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓatar da shi, wanda ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shiryar da shi, wanda kuma Allah ya shiryar da shi ba mai ɓatar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda wanzuwa take gare shi, da jinjina da kirari duk suna gare shi, a hannunsa ne dukkan kaddara take da hukunce-hukunce, shi ke daidaita al'amura daga sama zuwa ƙasa, yana aikata abin da ya ga dama, ba abin da kuke so ne yake faruwa ba sai abin da shi Allah yake son yake faruwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya, wato muna shaidawa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ya isar da sako kuma ya isar da amana, ya yi ma al'umma nasiha, ya yi jihadi matuƙa, wato matuƙar jihadi har sai da mutuwa ta riske shi. Jira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, lalle mafificin zance shine zancen Allah. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi sharrin al'amura kuma su ne fararrun abubuwa cikin addini. Kowane fararrun abu bid'a ce, bid'a kuma bata ce. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah cikin abin da ya umurce ku, ku kame hannuwanku daga abin da ya hane ku da aikatawa, ya yi tsawa a kansa. Ku sani cewa kowane irin ƙarami da babba yana nan a rubuce a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku taron musulmai, hakika Allah ya ƙaddara ƙaddarorinsa kuma ya rubuta ajali na kowa, sannan ya raba arziki na kowa ya bashi, sannan ya rubuta akan kowane ɗaya daga cikin mu rabonsa, wato na shiriya ko taɓewarsa, sannan kuma Allah ya rubuta rabonsa na arziki ko talaucinsa, ko ɗebe ƙaunar shi ko samunsa ko yalwansa ko talauci ko rashin lafiya. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta wannan ya raba. Wanda ya karɓa ya yadda ya sami yardar Ubangiji, wanda ya yi fushi da abin da Allah ya hukunta ya cancanci fushin Ubangiji. Kowane abu da ka sani a wajen Allah yana tafiya ne bisa ƙaddararsa da hukuntawarsa. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba arzikin ‘ya'yan Adam tun lokacin da suke cikin mahaifar mahaifiyarsu, kuma lokacin da ɗan Adam ya cika wata 4, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika ya rubuta, mala'ikan da aka wakilta ya yi masa rubutu a cikin cikin mahaifiyarsa da abin da zai faru da shi da abin da zai samu. Sannan kuma mala'ikan ya yi busar rai a cikin wannan halitta ɗin da izinin Ubangiji. Ya rubuta ajalin da zai kashe shi, sannan ya rubuta irin abubuwan da zai aikata, sannan kuma ya rubuta arzikinsa, sannan ya rubuta masa taɓaɓɓe ne shi ko shiryayye. Ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance daga mafi yawan abin da yake roƙon Allah, yana roƙon Allah yana cewa, ya Allah ka bani lafiya a cikin jikina, Allah ka bani lafiya a cikin kunnuwana, Allah ka bani lafiya cikin idanuna, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai Allah guda ɗaya. Ya Allah, ina neman tsari daga kafirci da talauci. Ya Allah, ina neman tsari daga dukkan azabar kabari. Babu wani abin bautawa da kai wato sai kai guda ɗaya. Manzo Allah ya nemi tsari daga kafirci da talauci, domin a nan ya gwama su tsakanin kafirci da talauci, domin shi talauci idan ya bayyana, idan ya watsu, to babu shakka sharri ya watsu a bayan ƙasa.
Lalle talauci, wato matalauci idan ya kasa daga nan ya kasa sayan dukkan wani abun da zai samu ya rayu da shi, to babu shakka idan ba a yi sa'a ba zai karkata ne zuwa ga aikata aikin sabo da munanan laifuka a bayan ƙasa. A lokacin da ananiya ta rufe zukatan kowa, kowa kansa ya sani bai san wani ba, a lokacin da mishkiloli suke bayyanuwa na al'umma, a lokacin da hali na wahala yake ta bayyanuwa, matalauci idan bai samu ba to zai karkata ne idan ba a yi sa'a ba zuwa ga aikata munanan ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari daga dukkan kafirci, ya nemi tsari daga talauci, domin ya ce fa talauci wato wani abu ne wanda suke gwame da kafirci. Mutum idan ya zama matalauci to zai kaskanta ne a cikin idanuwan mutane, ko da kuwa bai kaskanta a wajen Ubangiji ba. Amma idan ya kaskantu to in ba a yi sa'a ba zai ma sayar da addininsa, zai sayar da addininsa. A lokacin da mutum ya sayar da addininsa ya zaɓi rayuwa, to ai ya mutu ma an gama, ko da ko ya kasance yana rayuwa da jikinsa a tsakanin rayayyun mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lokaci zai zo da mutum zai wayi gari yana mumini da safe, amma kafin yamma ya kafirta, kuma zai zama iya zancewa, zai iya cewa zai iya zama da yamma yana mumini sannan ya wayi gari ya kafirta, ya sayar da addininsa saboda wata urular duniya wacce take yar kaɗan. Wannan illa ce daga cikin abin da talauci ke samarwa. Don haka manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari da talauci, ya nemi tsari da kafirci, domin shi talauci sababi ne na kaskantuwar mutum a gaban mutane, ba wai a gaban Allah ba. Sannan sanadi ne na kaskantar mutum ɗan adam, sannan wasila ce wacce take kai ga ɗan adam zuwa ga samun rauni tare kuma da samun ƙaranci a cikin al'umma. Da yawa daga cikin mutane waɗanda talauci ya mayar da su zuwa ga kaskantuwa, wato rayuka ba sa kallon su, yakan mutane ba sa kallon su a matsayin masu kima, sannan kuma suna iya sunkuyar da kansu gaban mutane saboda talauci da yake tare da su. Da yawa daga cikin mutane in sun buƙatu buƙatuwa mai tsanani, sukan jefa kansu cikin ƙasƙanci yadda za su zubar da kansu a gaban waɗanda suke nema a gare su, suna miƙa hannayensu ne zuwa ga waninsu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi gaskiya a lokacin da yake cewa, ya Allah, ina neman tsari daga baƙin ciki da takaici, ina neman tsari ya Allah daga gazawa, ina neman tsari ya Allah daga kasala, ina neman tsari ya Allah daga ƙyashi da rowa, ya Allah ina neman tsari daga rinjayar bashi da rinjayar mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari daga kafirci da kuma talauci, domin shi talauci ko fakiri yana rayuwa ne a cikin al'umma, ana tunkuɗe shi, ba a bashi daraja, ba a kula da shi, yana zama kamar wulaƙantacce a tsakanin mutane. In yayi magana ba a ji, idan ya nemi aure ba za a bashi ba, ba ma mai waiwayawa ya kalli halinsa saboda halin da ake ciki. Shi yasa ma Allah yake cewa ku aurar ma da gwagware daga cikin waɗanda ba su da komai, idan sun kasance fakirai ne, ni ne zan wadata su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah mayalwaci ne kuma mai azurtawa. Ya ku bayin Allah, da yawa daga cikin mutane a yau akwai waɗanda suke rayuwa cikin talauci da ƙasƙanci, suna rayuwa a rayuwa ce ta wahala, rayuwa ce ta ƙarancin abinci, rayuwa ce ta wani irin hali, rayuwa ce wanda yake rayuwa cikin takaici da baƙin ciki da tsadar rayuwa, har ta sa wasu suna jujjuyawa zuwa ga wasu al'amura don raɗaɗin da suke ji na yunwa, da kuma raɗaɗin da suke ji na talauci, da raɗaɗin da suke ji na rashin aikin yi. Da yawa gidaje da iyalai rayuwa ta yi ƙunci a wannan rayuwar, ya zamanto zukata suna nema su karkata, yunwa ta baibaye mutane, mutum baya iya sayan abin da zai iya ciyar da iyalansa, tsanani ya kai tsanani, harka duk ta tsaya, ba su da ikon isuwa ga abubuwan da suke so na larurar rayuwa, sai da wahala matuƙa, sai da jiƙin goshi, sai da wahala, babu ayyukan, babu kuɗin, kuma ga tsada ta yi yawa. Da yawa daga cikin mutane waɗanda suna rayuwa a yau, wani bala'i ya saukar musu na talauci, na rashin kuɗi, na kuma tsada. Musifa ta kai tsanani, raɗaɗi ya kai tsanani, wasu da rashin lafiya ba su da kuɗin da za su sai magani, ba yadda za a yi su sai maganin.
Ko da a asibitocin gwamnati suka zo, ballantana su tafi asibitocin da ba na gwamnati ba, ko su tafi wasu wuraren kiwon lafiya na kuɗi. Sai ka ga cewa mutum ya zauna a cikin gidansa da rashin lafiyarsa, yana kwance yana ihu, yana kaiwa ƙara wajen Ubangiji, haka zai mutu hukuma bata damu da al'amarinsa ba. Hukuma kuma tana nan tana yin abin da ta ga dama da kuɗaɗen al'umma, suna rayuwa akan dukiyar mutane, sun bar mutane cikin wahala, sun bar mutane cikin raɗaɗi da zogi na rashin lafiya da sauran takaici iri daban-daban. Mushkilar mu a wannan zamani shine wasu mutane ne ƙalilan suke rayuwa ta almubazzaranci, rayuwa ta cin dukiyar al'umma, sannan wasu kuma a wannan lokacin ba su samu abincin da za su ci ba a wannan wuni ba, kuma sannan ballantana ka yi kimar maganar magani, abin da zai ci ma bai samu ba, balle ka yi maganar cewa magani, balle ka yi maganar karatunsa ko karatun ɗansa ko wani abu mai kama da haka. Sannan ga wasu ‘yan tsiraru a cikin ƙasar suna hawa motoci na miliyoyin kuɗi, suna zagayawa inda suka ga dama ba tare da shayi ko tare da wani abu ba. Mushkilar a cikin mu ‘yan kaɗan ne waɗanda suka zamanto suna iya tasarrufin gidajensu a cikin al'ummar, hatta waɗanda ma suke da hali su ma nema talaucin yake tsaye da su. Kasuwa babu ciniki, mutane suna zaune, hukuma kuma tana nan ko waiwayawa ba ta yi ta kalli wani. Mutane ba su iya mallakar abin da za su ci ba, sannan a cikin dukiyarsu ba su da haƙƙi, illa dai kawai abin da suke faɗa mun ji kuma mun bi, saboda dokoki da ake saka musu da wahalhalu da ake ɗora musu, ba yadda suka iya, babu inda za su kai ƙara. Saboda haka mushkilar ta kai matsayin ana bin wani tsari ne, wani azzalumin tsari ɓatacce wanda aka ɗauko shi daga hannun Yahudawa da yammacin duniya, aka zo aka ƙaƙaba wa mutane. Mutum ɗaya yana rayuwa akan abin da miliyoyin mutane za su rayu idan da za su samu wannan. Wani ma saboda ƙoshi da dukiya da yake tarawa, saboda ya samu ya kai wannan matsayin, ciye-ciyensa da yake ci da shaye-shayensa da suke shayar da su suka haddasa masa rashin lafiya saboda tsabar jin daɗi, har ma suka kai shi da mutuwa saboda jin daɗi da yake da shi. Kuma yana zaune ga kuɗin al'umma a hannunsa, gashi yana cin abin da ya ga dama, ya rinjayi mutane da ƙarfin mulki, ya bar mutane cikin wahala. Irin wannan tsari tsari ne azzalumi, tsari ne na zalunci, kuma tsarin da yake cika zuciyar fakirai da yin hikidu da gaba da waɗanda suke shugabanci a kansu, da wanda suke shugabanci a kansu. A wani lokaci ma irin wannan tsarin yana cika zuciyar talakawa har ya kai su ga yin ɗaukan mataki da kansu da tayar da faura a cikin al'umma, saboda suna jin ƙasƙanci, suna jin damuwa, rayuwa ta kai inda ta kai. Abu Zarr yana cewa Allah ya da shi, mamaki yake, ya ce ina mamaki ga mutumin da babu abinci a gidansa ya ɗau tsawon kwanaki, za ka yi mamakinsa idan ya fito da takwabinsa a zare yana neman zai sari wanda duk ya sara ko zai ƙwace abin da duk ya gani. Yaya waɗannan shugabanni suke aiki, suke aikatawa da talakawa a gaban irin wannan mushkila ta tsada? Ba su kawo gudumawa ba, ba su taimaka ma al'umma ba. Talakawa suna jin raɗaɗi a cikin zukatansu, akan gadajensu sun kasa bacci, akan hanyoyinsu sun kasa nutsuwa, a inda suke ɗan ayyukansu sun kasa nutsuwa. Mutum ya kasa saya ma jaririnsa madarar da yaro zai sha, ya kuma kasa saya ma iyalansa abincin da za su ci, kuma ba yadda ya iya. Sannan shugabanci ya kau da kai, baya kallon kowa, saboda haka kawai abin da ya sa a gaba. Da ya kake aikatawa da talakawanka waɗanda ba su da wurin zama, ba su da ɗakunan zama, ba su da abincin da za su ci, ba yadda za su yi, ballantana kai maganar ginin gida, balle kai tsammanin zai sai wani yankin ƙasa. Yana rayuwa ne a cikin gidansa da kuma inda yake kwanciya, haya yake biya, baya samun yadda zai, mai hayar ya matsa masa, babu kuɗin da zai biya, babu kuɗin da zai ciyar da iyalansa. Babu shakka dole tunanin wannan ya zamanto a rikice, babu yadda za a iya gane gabashinsa ko yammacinsa a irin wannan rayuwa da ake ciki. Sannan shugabanci kuma ya yi shiru, ba ruwansa da magana akan mutane, baya ma duba hanyoyin da zai sama wa mutane sauƙi. Da ya za ka yi da talakawanka a lokacin da suke ganin zaɓi da bambanci da lokacin da da kake rayuwa kafin ka hau shugabanci da kuma yanzu da ka hau shugabanci, bambancin rayuwar suna kallo, suna kallon abin da yake faruwa. Ka zama babban mawadaci a tsakanin al'umma, kana ci da dukiyar mutane, sannan abin da ya rage nan ma kana kai masa hari.
Kaskancinsa ko mai yawansa. Ya ka aikata da fakiranka a lokacin da ruwan sha ma ba su da shi, a lokacin da wutar lantarki ma so ake a ƙara ta, a lokacin da aka janye tallafi, tallafin da wutar da ruwan da tallafin duka ba a tausayin talaka, kuma ba a san miskini ba, kuma ba a san mai rauni ba, kuma ba a san maraya ba, kuma ba a san matalauci ba. Haka kawai ake aikata abubuwa ba tare da tunanin makomar al'umma ba. Irin wannan siyasar siyasa ce ta talauci, siyasa ce ta yunwa, wato karanka ya bi ka, wadda duk ya bi ka shine zai samu. Idan mutum bai zama kamar kare ga ubangijinsa ba yana bin ka, shi ba zai samu rayuwa ba, shi ba zai ji daɗi ba. Siyasa ce wadda a bayan ta yunwatar da mutane ake, wulaƙantar da mutane ake, ana kwashe musu alharansu, ana ƙwace musu haƙoƙinsu, ana cinye wadatarsu. Mafi girman bala'i, mafi girman musifa, barin mutane da aka yi cikin yunwa, cikin talauci, cikin jahilci, cikin wato rashin lafiya. Guraren da ake ba da ilimi sun kasa, guraren da ake kiwon lafiyar mutane sun kasa, guraren da ake ilmantar da mutane sun kasa, balle ka yi maganar masana'antu, balle ka yi maganar ayyukan yi. Ta yaya ƙasar mu za ta zamanto wadatacciya alhali talakawanta su suka fi kowane irin talaka a duniya talauci? Ta yaya za mu ci gaba? Ta yaya za a samu wannan? Babu shakka abokan gaba sun ci nasara, sun kwashe dukiyar mutane, kuma suna yanka mu da dukiyar, suna yanka mu yadda suka ga dama. Yaƙar talauci wajibi ne akan gwamnatoci su yaƙi talauci, domin abu ne wanda Allah zai tambaye su, abu ne wanda Allah zai tambayi gwamnati. Mahukunta dole an umurce su da su tsayar da adalci a tsakanin mutane, kuma su tattoshe ƙofofin da za su tada rigima a cikin al'umma wajen talautawa, wajen yunwatarwa, wajen rasa kiwon lafiya da dai sauran wasu al'amura. Allah yana gaya muku masu shugabanci, yana cewa lallai Allah ya umarce ku da ku mayar da amanoni zuwa ga masu ita, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci bisa adalci. Allah ya saukar da ayoyi da yawa waɗanda suke cikin Alƙur'ani, waɗanda suke tsoratar da mutane akan yin jifa da talaka, akan jefar da miskini, akan cinye dukiyar maraya, akan cinye dukiyar talakawa ba tare da dalili ba. Ubangiji yana cewa ka bawa ma'abota kusaci haƙƙinsu tare da miskinai da ɗan tafarki, kada kai almubazzaranci almubazzaranci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗannan da suke cin dukiyar marayu da zalunci, ai suna ci ne a cikin su, wato ba komai suke ci ba sai dai wuta, da sannu za a ƙona su da wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake magana yana cewa dangane da halin mutane 'yan wuta, yana tambaye su yana cewa me ya shigar da ku cikin wuta? Suka ce ai mun kasance ba ma sallah, kuma mun kasance ba mu kwaɗayi wajen ciyar da fakirai. Wajibi ne ko dai gwamnati ta zamanto cewa ita wato na'ura ce ta gina al'umma, kuma na'ura ce wacce take sauƙaƙa ma al'umma, take kawo wadata, take kwaranye kukan al'umma, ko kuma in ba haka ba a take sauƙar da abin da ya shafi tsananin wato tsadar kaya da sauran wasu abubuwa, ko kuma ta zamanto bai rusa talakawanta, mai haɗa su da wahala, mai wahalar da waɗanda suke mabukata tare da fakirai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a yana cewa Allah, ya Allah, wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta ya matsa mata, to kai ma Allah ka matsa masa. Sannan manzo Allah ya sake yin addu'a yana cewa wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta na wani abu ya mata sauƙi, to Allah kai ma ka sauƙaƙa masa. Abin da ya zama wajibi akan gwamnatoci, musamman cikin shari'ar musulunci, shine bai kamata ka shiga cikin dukiyar mutane dan kana gwamnati ka zamanto kana sarrafa dukiyar mutane yadda ka ga dama ba. A'a, ko kuma ka zamanto cewa kana sassaka musu wasu abubuwa da zai dame su na wahala, ka ɗanɗana wa mutane karɓan kuɗin su. Wannan ba shine muhimmin abin da ake nema ba. Almuhimmu abin da yake kan gwamnati bayan tsayar da shari'ar Allah, bayan adalci, shine ta nemi dukkan yadda za a yi ta toshe hanyoyi na wahalhalu zuwa ga talakawa, ta taimakawa mai rauni, ta taimaki wanda ba shi da shi, ta miƙa hannunta wajen taimakawa mabukata. Wannan shine abin da ake da buƙata, kuma shine muhimmin aikin gwamnati. Wannan kuma shine abin da Allah zai tambaye ta, kuma abin tambaya ne, tambayar da ta zamanto mai girma, wanda akan ta ne Sayyidina Umar yake kuka. An tambaye shi aka ce masa me yasa kake kuka ya Umar? Yace ina jin tsoro kada Allah ya tambaye ni akan wata dabba da take ƙasar Bagadada, sannan ban gyara mata hanya ba, wato a tambaye ni a gobe kiyama. Umar yake kuka yana faɗan wannan. Kamar yadda aka yi wannan, haka nan su kuma 'yan kasuwa ya kamata su kaddara a cikin rayukansu su ji cewa su ma masu ƙoƙarin taimakawa ne wajen al'umma, Su ji abin da mutane suke ji, hanyoyin da za su bi su kawo sauƙi, dukkan su kawo sauƙi, su sanya wasiyar annabi akan idanuwansu kuma akan zuciyarsu, kuma su ji abin da annabin yake faɗi sallallahu alaihi wa sallama. Yana cewa ya ku taron 'yan kasuwa, da wannan kiran ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗaga sauti a bakin kasuwa, sai 'yan kasuwa suka ɗaga kai suka kalle shi domin amsa wannan kira da annabi yake kiransu. Yana cewa ya ku taron 'yan kasuwa, da suka ɗaga kai sai annabi yake ce musu lalle lalle 'yan kasuwa Allah zai tada su ranar tashin alkiyama fajirai, sai waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah, sai waɗanda suka bi Allah, sai waɗanda kuma suka yi gaskiya, sai waɗanda suka yi sadaka, kamar yadda ya zama wajibi su cire haƙoƙi daga cikin haƙƙin dukiyarsu, su taimaki waɗanda ba su da shi. Ubangijin kuma buwaye da ɗaukaka ya ƙaddara wato ya ƙaddara babin nan ƙaddarori, kuma ya raba arziki, kuma ya raba ajali, kuma ya sa mutane suka zamanto sun tsere ma juna wajen arzikin. Allah ya azurta wasu, ya bar wasu bai ba su arziki ba, saboda ya ce lalle Allah Ubangijinka shine mai shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma ya riƙe arziki ga wanda ya ga dama, domin Allah mai ba da labari ne kuma mai gani. Yanzu Allah ya Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa Allah ya fifita sashin ku akan sashi cikin arziki. Allah tsarki ya tabbata gare shi yana jarraba bayinsa da alheri, yana kuma jarraba bayinsa da sharri, kamar yadda yanzu al'umma ta samu kanta cikin jarrabawa da talauci da rashin kuɗi da kuma wato tsadar al'amura. Ubangiji yake cewa ina jarraba ku da alheri kuma ina jarraba ku da sharri jarrabawa, amma dukkan ku gaba ɗaya gare ni za ku dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a gode ma Allah a bisa kowane irin hali. Manzon Allah yana cewa mamaki ga al'amarin mumini, domin al'amarinsa dukkansa alheri ne. Wannan ba wanda yake samun wannan sai mumini. Idan arziki ya samu mumini zai gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan sai ya zame masa alheri. Idan kuma talauci ya same shi ko wahala zai yi haƙuri a wannan lokaci sai hakan ya zame masa alheri. Dan haka kowane ɗaya daga cikinmu ya nisanci fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nisanci kuma aikata abin da zai jawo masa uquba daga Ubangiji, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da misali da mutanen alƙariya ko kuma mutanen birnin Saba, wanda ya azurta su da arziki mai yawan gaske, ya ba su alheri mai yawa, sannan ya koro musu ni'imomi iri daban-daban, cikakkiyar ni'ima, har ya kai cewa ya musu gonakai ta ɓangaren dama da kuma ɓangaren hagu, suna cin arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da wahala ba, ba tare da gajiya ba. Sai dai shaitan ya yaudare su, sai suka bijire ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya tafiyar da wannan gonar, Allah ya kawo musu canji, ya lalatar da abun, ya kuma jefa su cikin wahala, ya ma tayar da garin, ya raba su kashi-kashi, ya kakkasa su cikin duniya. Kowane ɗaya daga cikinmu ya sani, ko kuma kowane fakiri da miskini ya sani cewa fa a duniya za a samu wanda ya fi, ya san wannan, domin talauci ba wai shine kaɗai na ƙarshe ba, a'a, zai ga wanda ya fi shi talauci, kuma zai ga wanda ya fi shi mummunan hali, wato a cikin irin halin rayuwa. Don haka ya saka idanu da basira, ya yi kallo zuwa ga wanda yake ƙasa da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku kalli waɗanda suke ƙasa da ku, wato kada ku kalli waɗanda suke sama da ku, domin kallon wanda yake ƙasa da kai shine zai fi sa ka gode ma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita dai gamsuwa da wadatar zuci taska ce wanda in an saka ta a cikin zuciyar bawa, to babu shakka Allah zai cika zuciyar da hutu, Allah zai cika zuciyar da ɗumanina da samun nutsuwa. Sannan manzon Allah yana cewa ka kasance mai gamsuwa, mai wadatar zuci, sai ka kasance mafi gode wa mutane a cikin rayuwa. Ibn al-Qayyim yana cewa Allah ya masa rahama, yana cewa wanda duk ya gamsu ya zama mai wadatar zuci, rayuwarsa za ta yi daɗi. Wanda kwaɗayinsa yayi yawa, ya zama ya lizumta ma kansa duniyar ita yake so, to wannan kuncinsa zai zamanto zai yi tsawo, ba zai ƙare da wuri ba. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai tsira a bisa manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa. Allah ka sauƙaƙa al'amuranmu ya Allah. Allah ka kawo sauƙi cikin al'amuranmu ya Allah. Allah ka kawo sauƙi cikin al'amuranmu ya Allah. Ya Allah kada ka matsa mana. Ya Allah kada ka kuntata mana. Allah kada ka sanya mu cikin takaici. Ya Allah ka warware wannan matsala da ta damu mutane. Allah ka buɗe albarkar sama da ƙasa akan wannan al'umma. Allah ka ji tausayin ta ya Allah, domin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah ka hutar da mu daga wannan tsada.
Allah ka hutar da mu daga wannan tsada. Allah ka hutar da mu daga wannan tsada. Allah ka rusar da farashi ya sauka. Allah ka rusar da farashi ya sauka. Allah ka rusar da farashi ya sauka ya Allah. Ubangiji ka yalwata gidajenmu. Ubangiji ka yalwata gidajenmu ya Allah. Ubangiji ka yalwata gidajenmu ya Allah. Allah ka azurta mu arziki mai kyawu. Allah ka azurta mu arziki mai kyawu. Allah ka yi riko da hannayenmu zuwa ga alheri ya Ubangijin talikai. Allah muna neman tsari daga yunwa da talauci. Allah muna neman tsari daga yunwa da talauci. Allah muna neman tsari daga yunwa da talauci ya Allah, ya Ubangijin talikai. Allah ka wadata mu da falalarka. Allah ka wadata mu da falalarka. Allah ka kawarwa wannan talauci, wannan tsada ka kawar da ita. Cikin bayinka ya Allah akwai waɗanda suka rasa ba sa cin abinci sau uku a rana. Allah kana da abin basu ya Allah ka basu. Ya Allah wadata su. Allah saukar mana da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.